Wata rana a nan masallacin muna zamne, muka sallama haka, 'yan agaji suna hada kaya. Wani ya zaburo ana ya ce yana da magana, na ce bismillah. Ya ce mu malam ka gaya 'yan agaji na haka yadda nake ga muku karara ina zamne a nan. Ya ce su 'yan agaji na in ba raina mutane ba, wannan kayan da suke mutane suna raka'a biyu, shi raka'a biyu bai kai wa'azi ba ne. Na ce shi ne bukatan ka? Ya ce eh. Na ce to na riƙe wannan, ba masala, za mu gyara. Ya tashi ya tafi, har yanzu ban taba ganin shi ba anan. Da yanzu wannan lokacin nan ce kai ka raina mutane fa kaza kaza, da akwai wanda za su kama anan, za mu ko abin nan nuna wa jama'a cewa shi wawa ne, wannan ya hanka da shi, wannan ya hanka da shi. Amma duk mai hankali, duk lokacin da Allah ya maka wani abu na ilimi, ko kuma Allah ya maka wani abu na me sunansa mulki, ko kuma Allah ya maka wani abu kuɗi na wanda sai kafi sauran jama'a, yana da kyau ya kasance kuma hankalinka ya dan bambanta da sauran jama'a. Ina fata muna ganewa. Ba ko wani abu bane ka je ka nuna cewa kai alfahari an maka kaza, ko ka yi wa mutum kaza, ko ka ba wa mutum kaza. Wannan ba daidai bane. Ina fata muna ganewa. Mu ringa sanin kiman darajar mutane da zancensu da bukatunsu da suke kawo mana. Ko da ba mu biya musu bukatun musu ba, ko baka biya ba, ka gaya musu magana mai daɗi, shikenan ka rabu da jama'a. Wannan shine abin da ake buƙata. Ma'ana wannan duka cikin amana, abin da wannan babin yake karantarwa. Babul amri bi ada'il amana, babin da yake karantar da akan mi? Akan mi? Akan bayar da amana, isar da amana, kiyaye amana. Shine ma'ana babin abin da yake karantarwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira. Sai dai ya kawo a wajen ku ko inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, nan ne ƙarshen aya. Mala ya kawo muhallu shahid ne, kuma ya kawo suran, kuma ya kawo ayan. In kana da buƙata ka je ka duba Qur'ani, shine ma'anansa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan shi ma ayan cikin suratul Ahzabi yake. Aya na farko, Allah madaukakin sarki yake cewa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat. Lalle inna Allah, lalle Allah, ya'murukum, yana umartan ku, an tu'addu al-amanati, ku ibayar da amanoni, ila ahliha, zuwa ga abun ma'abutansu. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ayan da farko idan muka duba, suka ce akwai nau'i na Allah madaukakin sarki ya girmama kansa don saboda kaga girman abun ne. Bai ce ba Allah ya ce amurukum bi ada'il amana, Allah madaukakin sarki bai ce haka ba. Inda aka dama ya ce zai iya yake zai ce na umarce ku da kiyaye amana, shikenan magana ya wadatar. Yanzu misali, ko da sarki inda zai tashi yayi magana, ko shugaban jama'a zai tashi yayi magana, ya ce ni ina umartan ku, za ka ga abun yana da dan mi bai da dan abun nan. Amma inda zai ce sarki yana umartan ku da kaza, alhali shine sarki, za ka ga abun yana da mi, yana da nau'i na girmamawa kuma da riƙe abun da muhimmanci. To shine abun da ya faru anan. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, ya amurukum, yana umartan ku, an tu'addu amanati, bayar da amana, isar da amana, ila ahliha, zuwa ga ma'abutansa. Amana na ajiya, amana na zance, amana, dukkan wani nau'ika na amana ya shiga ciki. Allah madaukakin sarki yana umartar mu da kiyaye wannan amanan, isar da wannan amanan, bayar da wannan amanan, kulawa wannan amanan. Shine wannan abin na ayan yake nunawa. Shi yasa Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi, idan kuka tashi yin adalci tsakaninku da mutane, an tahkumu bil adli, ku musu adalci. Dukkan lokacin da kake a matsayinka na shugaba, kana hukunci a tsakanin jama'a, ka yi adalci. Wannan shine abin da ake buƙata. Dukkan lokacin da a matsayinka, kuma ba dole ba ne wannan kalman yana gaskantuwa zuwa ga shugabanni su kadai, a'a, hatta a cikin 'ya'yanka da matanka ana buƙatar idan ka tashi kai adalci. Shine abin da ayan yake karantarwa. Dukkan lokacin da matanka guda biyu suka samu matsala, idan ka zo amarya ta gaya ma kai sai ka je kai wa uwar gida fada, wannan rashin adalci ne. Ina fata muna ganewa. Eh, na ji kai naka, na ji naki, to bari ni ma in ji mi nata, ko kuma in ta gama sai a hada su. Wance ke ce babba, ki fara magana, ke ke shiru, kar ki sa maganarsa ba, ki bari in ta gama shikenan ke mami ki magana, ke ki magana.
Ta gama. Lokacin da ita take magana kuma, in uwar gida ta za ta sa baki, ba ruwanki. Lokacin da kike magana ita ba ta sa baki ba, i shiru, ita ma ta gai. Bayan an gai, waye shaidunsu? Sai ka duba maganganun da kyau, ka auna da hankalinka na wanda kai ne abin na arrijalu kawwamuna ala maza? Ala nisa. Wanda take da gaskiya ka ce wane ke kike da gaskiya, wane ke ce baki da gaskiya. Kai asa yake faruwa wannan, a tabbatarwa mai gaskiya gaskiyanta, maran gaskiya a nuna mai rashin gaskiyanta, duk yanda kake son mutum. Ina fata muna ganewa. Ba dan wai kake so matanka karama shi yasa kawai baka ma sauraron uwar gidan ka je ka mata fada, ko kuma cikin yaranka akwai wanda ka fi so, shi yasa in aka taba ba ruwanka fada kake, baka ma tambaya. Ba daidai ba ne. Shi yasa ana bukatan cikin dukkan al'amura mutum ya yi ƙoƙari ya yi adalci. Ko da mutum kana son sa, in ya yi ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne. Wannan yana cikin soyayya ne. Ina fata muna ganewa. Shi yasa Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi, idan kuka tashi yin adalci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi abin hukunci da adalci, ku yi musu shari'a da adalci. Shine ma'anarsa. Wannan duka gaban ayan ne. Allah yake cewa a gaban inna Allaha ni'imma ya'izukum bih. Ma dalla da abin da yake Allah yake muku wa'azi da shi, yake jan hankalinku da shi, yake muku gargadi da shi. Ami bayar da amana, ami yin adalci tsakanin yayin da kuke hukunci tsakanin mutane. Bayan Allah madaukakin sarki ya gama wannan, sai ya ambaci ababe guda biyu. Inna Allaha kana sami'an basira. Inna Allaha, lalle Allah, kana ya kasance sami'an mai ji ne, basiran kuma mai gani ne. Malamai tafsiri da suke duba wannan ayan suka ce akwai hikima ƙwarai da gaske a cikin wannan da Allah ya rufe da wannan kalmomin guda biyu. Yace shi mai ji ne, yace kuma shi mai gani ne. Duk lokacin da ake baka amana cewa ga wannan abun amana ne ka rike, to kafin abun kaliman ta shiga kunnenka, Allah madaukakin sarki sami'an ne, ya riga ya ji, ya sani. Lokacin da mutumin da yake hudda abunsa a cikin aljihunsa ko ya rubuta takarda ya ce ya baka wannan abun amana ne, basiran Allah madaukakin sarki tuni kafin ma kai ka gani ko shi mai rubutun ya rubuta ya bada, Allah madaukakin sarki ya gani. Shi yasa kenan amanan da aka baka, kar dan saboda babu wani shaida ka ce ai bai da shaida. A'a, Allah madaukakin sarki ya ji maganganun da kuke kullawa, kuma ya ga abin da aka baka, ranar tashin kiyama za ka zo da shi. Shi yasa Allah ya tsorata da a karkashin aya yace to fa ka sani amanan da aka baka ya ji, amanan da aka baka ya gani, ka bayar da amana ka mayarwa zuwa ga mai shi. Shi da ma'anar sami'an basira. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana ja muna kunne, yana muna gargadi, yana tsoratar da mu mu bi shari'ansa. Wannan shine zaman lafiyar mu, da wannan shine ma'ana rabautar mu duniya da lahira. Sai ayan da za mu saya a kansa wanda lokaci ya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah yake cewa inna aradna al-amanata, mun bijirar da amana, ala samawati zuwa ga sammai guda bakwai, wal ard zuwa ga kuma kasai guda bakwai. Al ardu a larabci kamar misali ka cewa mutum ga abu kaza ka rike, wannan shine ma'anarsa al ard. Ka ba wa mutum ko kuma zance ka cewa mutum ga abu kaza, wannan shine al ardu. Ka cewa mutum ga abu kaza ya karba, shine ma'anarsa. To shine amana na addini, na cewa a rike, mutum in yayi daidai Allah zai mai sakaya da gidan aljanna. Idan mutum bai yi ba, Allah madaukakin sarki zai mai sakayya da gidan wuta, don saboda gwargwadon abin da mutum ya aikata ne. In na alkhairi suka yi yawa, aljanna, idan kuma na sharri suka yi yawa, ina? Gidan wuta. Shine ma'ana Allah ya musu ma'ana tayin wannan. Allah ya bujuro musu da wannan zuwa ga wa? Ala samawat, sammai guda bakwai gaba da Allah ya ce ga amana. Amana na me? Amana na addini. Idan kuka rike, idan kuka yi ta daidai yanda Allah yake so, to shikenan kuna da farin ciki. Idan kuka saba wannan amanan kuka ci ta kuma, bakin cikin ku da damuwanku ne. Wal ardi da kasai kuma, wal jibal da kuma mi? Duwatsu, wanda muke gani da wanda ba ma ganin su gabaki da Allah madaukakin sarki ya ce ga amana. Wani zai iya cewa to ya za a yi Allah madaukakin sarki ya bayar da amana ga sama alhali sama ba ta magana? Ya za a yi Allah madaukakin sarki ya bayar da amana ga kasa alhali kasa ba ta magana? Ya za a yi Allah madaukakin sarki ya bayar da amana ga duwatsu alhali ba sa magana? Malamai suka ce kai ne a wajenka ba sa magana, amma a wajen Allah suna magana. Ya ne suke magana? Wannan kai baka san iliminsa ba, Allah madaukakin sarki shi kadai ya san wannan ilimin. Ina fata muna ganewa. Shi yasa malamai suke cewa Suke kafa dalili da ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu mi bihamdi. A ƙarshe Allah ya ce walakin la tafqahuna. Yanzu wannan katakon da muke wazi, mu duk mun kewaye shi, yana tasbihi, amma ba ma jin tasbihinsa. Ina fata muna ganewa. Shi yasa akwai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam katako ta yi magana, kuma abin da maganan ta ta bayyana. Hadisin da ake karanta, idan ba ku manta ba, katako wanda aka yi ta, manzo Allah yake khutuba, sai aka yi wanda aka fita, aka maida ta jefe suma mai zuwa, sai aka ji yana gunguni wannan. Aka ce me yasa yake magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kukansa ne ya kawo, da ni ina saya a kansa, yanzu kuma an canja da wani, shi yasa yake cikin damuwa. Kenan dan kai baka sani hikiman abu ba, baka cewa abu babu. Kai baka da ilimi abu, baka cewa abu kaza baya faruwa. Wannan sai wanda yake da yawon ta bai yawa ba shine zai ce kaf duniya abu kaza ba zai yiwu ba, kaf duniya abu kaza bai taba faruwa ba. To kai ne baka sani ba. Shi yasa nan wani zai ce me yasa? To Allah madaukakin sarki ya san da ya zai faru abun, kuma yana jin su dukkan su. Idan ba mu manta ba, a cikin Alkur'ani hatta Allah ya nuna tururuwa ya magana, kuma wannan tururuwan da ya magana mutane ba sa jin sa, amma Allah ya nuna mi ya nuna mujizan akwai kuma girma annabinsa, sai ya ɗauko wannan abun ya kawo ya sa kunne annabi wa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda kuma alhudu-huda sun su yayi magana dukansu a cikin Suratul Naml. Allah madaukakin sarki ya muna magana. Annabi Suleiman yayin da idan ya tashi tafiya, yana da runduna ta aljanu da ta tsuntsaye da ta dabbobi kala-kala yake tafiya da su. Yayin da a taƙaice muke ba da kisan don saboda muhallu shahidin, suka zo akan wani kori da za su shiga wannan korin, sai tururuwa ya ce ya ayyuhan namlu, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu. Ya ku ƴan uwana turu abunan jam'i na tururuwa me ake cewa? Almuhim, shugabansu yake ku tashi ku shiga gidajenku, dan saboda Annabi Suleiman da rundunarsa suna zuwa, za su tattake ku. Idan su tattake ku, wa hum la yash'uruna, su ba san da cewa sun tattaka ku ba ma. Allah madaukakin sarki ya ɗauko wannan magana ya sa kunne wa Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Kuma haka lokacin da alhudu huda ya zo, kafin ya zo Annabi Suleiman ya ce me yasa ban gan shi ba wajen aikinsa? Aka ce ba mu san ba ina ya tayi. Yana zuwa aka ce mai kafin ya zo Annabi Suleiman ya fusata annabin Allah, don saboda ma'aikaci wa ya bar wajen aikinsa, barin sanadiyan wajen aikinsa jama'a suna cutuwa. Don saboda ba daidai ba ne kai ma'aikacin gwamnati, kuɗin jama'a ake ɗauka ake biyan ka, ka tashi ka tai bukatan ka ba tare da dalili ba, mutane su zo su jira ka, ko kuma ka zo ka shiga ka yi danne danne wayanka ka manta da jama'a, ka shiga hakkin su, sai Allah ya tambaye ka game da wannan amana. Shi yasa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da alhudu huda da baya nan, me yasa ya tambaye shi? Malamai suka ce in ana bulaguro, alhudu huda shi injiniya ne. Me yasa injiniya ne? Idan suka je suka sauka gurin, sai a ce ana neman ruwa. Shi alhudu a ce ya dubi wajen, in ya sa bakinsa kamar yadda injiniya ya zo ya auna ya waje kaza ya ce gini zai yi, waje kaza ya ce gini baya yiwa, waje kaza ya ce akwai ruwa, waje kaza baya ruwa. Sai alhudu in ya zo ya sa bakinsa zai gane nan akwai ruwa a kusa, in babu zai ce babu ruwa. Sai aljanu su sa in akwai sai a tona. To da an tashi bulaguro kowa yana nan, alhudu baya nan. Da alhudu baya nan, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya husata. Kamar yadda muka fada, ma'aikaci bai kamata ya bar wurin aikinsa ba ba tare da dalili ba, don saboda jama'a za su ceto. Yace maliya la ara alhudu am kana min alga'ibin la u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Annabi Suleiman ya ce wallahi sai na azabtar da shi, in ta kama masai na yanka shi, ko kuma ya kamo hujja dalili bayyananne wanda yake nuna cewa ga dalilin da ya sa ya bar wajen aikinsa. Kahun ka ce mi gashi na ya shigo, yana shigowa kahun Annabi Suleiman ya ce ina ka tafi? Ya ce ahattu bima lam tuhitu bi wa ji'tuka bi saba'in bi naba'in yaƙin. Ya ce na zo da ya annabin Allah, duk da ilimin gaibi da kake da, na je na sano na gano wani abu abin da kai baka gane ba. Kaga a nan ba zai azabtar da shi ba, dole sai ya ji cewa me ya gano wanda shi bai gane ba. Ina fata muna ganewa. Almuhim, muhallu shahidin mu a nan shine alhudu ya ce ahattu bima lam tuhit bi waji'tuka bi saba'in bi naba'in. Kaga wannan magana ce na mi na sun ne yayin maganan Ba mu sani ba, Allah ya bada labari kuma Annabi Suleiman ya je. Shi yasa ba abin da baya faruwa in daga abin nan wajen Allah ne ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai. Shi yasa wannan ayan yana da bayanai da dama, za mu yi ƙoƙari mu bar sa satin gaba sai mu tashi a kansa. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana.